Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Har yanzu yan kar ku manta, muna cikin littafin Durusul Lugha na ɗaya, kuma muna cikin darasi na huɗu. Ba mu gama darasi na huɗu ba. Dan wanda ba su sami karatukan ba completely, za su iya duba cikin wannan profile ɗin namu na TikTok, ko kuma su duba sama can, za su ga link ɗinmu na YouTube, za su iya subscribing tashar mu ta YouTube, kuma za su iya downloading gabaki ɗaya karatukan a can gurin. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na WhatsApp domin koyon Larabci, shi ma dai za su iya duba sama, za su ga number, za su iya mana magana ta WhatsApp. Daga nan gurin za mu sa su a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Insha Allah subhanahu ta'ala, yau za mu ci gaba darasi na huɗu a cikin wani littafi mai albarka. Malam ya fara da cewa iqra wa katub, ma'ana ka karanta ka rubuta. Ya ce at-talibu fil jami'ati, ɗalibin yana cikin jami'a. Sai ya ce ar-rajulu fil masjidi, babban mutumin yana cikin masallaci. Ya ce aina tajir, ina ɗan kasuwan yake? Ya ce huwa fid dukan. Sai ce shi ɗan kasuwa yana shago. Ya ce alƙalamu alal maktub, alƙalamin yana saman teburin. Ya ce aina Zainab, ina Zainab take? Ya ce hiya fil ghurfati, ya ce ita tana cikin ɗaki. Ya ce aina alwarqu, ina takardar rubutu take, ma'ana ko kuma ina fallen takarda yake? Ya ce huwa alal maktab, ya ce yana saman teburi. Ya ce aina mudarris, ina malamin yake? Ya ce huwa fil fasli, ya ce yana cikin ɗaki, shi yana cikin aji. Huwa fil fasli, shi yana cikin aji. Ya ce aina Yasir, ina Yasir yake? Ya ce huwa fil mirhad, ya ce huwa fil mirhad, yana cikin bayin bayan gida, shine mirhad, ma'ana bayin da ake zuwa a bayan gida. Ya ce ashamsu wal qamaru fis sama, rana da wata suna cikin sama. Man fil fasli, wa ke cikin ajin? Sai nan gurin kaga yadda ake rubuta sunaye ne nan gurin. Muhammad, haka ake rubuta Muhammad, Amina, Khalid, Zainab, Hamid, Fatima, Yasir, Maryam, Ammaru, Aisha, Sa'idu, Khadija, Aliyu, Safiya, Abbas, Ruqayya. Wayannan haka ake rubuta sunaye. In akwai sunanka da Larabci baka iya rubutawa ba, za ka kalla nan gurin, wannan za ka iya rubutawa. Sai malam nan gurin ya ce iqra wa kutub ma'a dabti awakhiril kalimat, ma'ana karanta ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomin. Na kaga nan bai sa wasalilaka ba ƙarshe, amma a nan gurin da an sa, nan ma an sa ƙarshen kalmomin. Ya ce Hamid, Zainab, Amina, Ammar, Sa'id, Fatima, Maryam, Aliyu, Khalidun, Abbasun, Aishatun, Muhammadun, Safiyatun, Khadijatun. Sai nan gurin ya ce albaitu minal baiti, ma'ana albaitu gidan, minal baiti daga cikin gidan. Dama na ce aka sa alif lamu yana nufin abin an san shi. Ya ce almasjidu masallacin, ilal masjidi zuwa masallacin. Ya ce kuma idan min ta zo ko ila ya zo, ana sawa ƙarshen sunan da ya biyo bayan shi kisra ƙarshen shi. Kun gani ko minal baiti ilal masjidi, ba mu ce masjidu ba saboda zuwan wannan ila ɗin da zuwan wannan min ɗin. Sai ya ce almudarris, ya ce min aina anta, daga ina kake? Malami ya ce daga ina kake? Muhammad ya ce ana minal yabani, ni daga Japan nake. Yabani shine Japan. Sai mudarris ya ce min aina Ammar, shi kuma Ammar daga ina yake? Muhammad ya ce huwa minas Sin, shi daga China yake. Sin shine Chinese, China. Mudarris malamin ya ce, almudarris malamin ya ce min aina Hamid, shi kuma Hamid daga ina yake? Ya ce huwa min al-Hindi, huwa min al-Hindi, shi daga India yake. Hindu shine India. Al-mudarris ya ce aina Abbas, ina Abbas ya ce? Ya ce Muhammad ce kharaja, ya fita. Mudarris ya ce, malamin ya ce aina sahaba, ina ya tafi? Muhammad ya ce zahaba il mudiri, ya tafi zuwa gurin shugaban makaranta. Mudarris, al-mudarris malamin ya ce wa aina zahaba Aliyu, shi kuma ina Aliyu ya tafi? Muhammad ya ce zahaba ila mirhad, ya tafi bayan bayan gida. Ka ce mirhad bayan bayan gida kenan, shine mirhad. To nan gurin za ka cika wannan kalmomin ne, su kuma gab ne za ka cika su. Min aina anta, sai ka ce ana minal Nigeria in ka so.
Min aina anta, ina kake? Sai ka faɗa. A anta minal Filifin, shin da kai daga Philippines kake? Ma'ana Philippines, ƙasar Philippines. Sai ka ce, ya ce ma man minas Sin, waye ya zo daga China? Sai ka faɗa. Wa min aina Hamid, ina Hamid yake? Sai ka faɗa. Aina zahaba Abbas, ina Abbas ya tafi? Za ka iya faɗa. An ce ya tafi bayan gida ko? Aina azhaba Aliyu ila madir, shin Ali ya tafi zuwa gurin shugaban makaranta? Sai dai ka faɗa. Sai nan aka ce ikira wa katub ma adib da awakir kalimat, ka karanta ka rubuta tare da wasu ƙarshen kalmomin su ma nan gurin. Ga su nan gurin. Ya ce al-gurfa mil gurfati, ka gani ko? Al-gurfa mil gurfati saboda zuwan min. Yawwa, al-gurfa ɗaki kenan ko? Mil gurfati daga ɗaki, alham na mil hammami daga bayin wanka, hammam bayin wanka, al-mirhad bayin bayan gida, ila mirhadi zuwa bayin bayan gida, al-yaban Japan kenan ko? Al-Philippine ƙasar Philippines, Hindu minal Hindi daga India kenan, ila Sin zuwa China. Ina ya ce ikira wa katub ma'a, ina ikira wa katub, karanta ka rubuta. Min aina Fadima, Fadima daga ina take? Yace hiya minal Hindi, ita daga India take. Kharajal mudarrisu minal fasli wa zahaba ila mudiri, ma'ana malamin ya fita daga ajin kuma ya tafi zuwa gurin shugaban makaranta. Zahaba tajiru ila dukani, ɗan kasuwar ya tafi zuwa shago. Kharaja Muhammadu min al-ghurfati wa zahaba ila al-hammami, ma'ana kharaja Hamid, Hamid ya fita daga ɗakin kuma ya tafi zuwa gurin shugaban makaranta. Sai ya ce man kharaja min al-fasli, ya fita daga aji? Ya ce kharaja talibi min al-madrasati wa zahaba ila suqi, ma ɗalibin ya fita daga makarantar ya tafi zuwa kasuwa. Khadijatu min Sin wa Khalid min Yaban, Khadija daga Sin take China, ma'ana Khalid kuma daga Japan yake. Ya ce da fil firaga fi ma yali harafin jarri munasiban, ya ce ka sanya a wannan gab ɗin da aka bari wannan daga cikin huruful jarri, ma'ana harafin da ke sawa ƙarshen kalma ta ɗauki kisra, ka sa shi wanda ya dace, ma'ana preposition. Wa'innan preposition ɗin ga su nan: min, ila, fi, ala. Min daga, ila zuwa, fi ciki, ala sama. Ya ce alkitabu, za mu ce mene ne? Alal maktabi ko? Yana saman teburin. Zahaba Hamid, za mu ce ila zuwa. Zahaba Hamid ila jami'a, Khalid ya tafi zuwa jami'a. Nan zahaba Muhammadu ila Sin min Yaban. Za mu isa haka. Mun gani ko? Ali ya tafi daga China zuwa Japan. Zahaba Muhammadu min Sin ila Yaban. Aka iya faɗan haka shi ma. Kharaja mudiru minal madrasa. Kaga za mu ce min za mu sa a nan gurin. At-talibu fil fasli, za mu ce ɗalibin yana cikin aji. Yace nan gurin al-kalimatul jadida, nan sababbin kalmomi da muka samu a wannan darasi na huɗun. Menene? Al-mudarris malamin, al-faslu aji, al-hammamu bayin wanka, al-mirhad bayin bayan gida, al-matbakh kicin, al-gurfa ɗaki, al-jami'a jami'a, as-suq kasuwa. To wayannan kusan su ne sababbin kalmomin da muka samu a ciki. Su don haka nan gurin ka duba nan, wayannan su ne sababbin kalmomin da muka samu kamar yadda muka faɗa. Mun faɗe su yanzu nan, mun faɗi ga wasu nan gurin. Bayan nan gurin ka cika wannan, ka yi amfani da fi da waye waye ɗin nan ko. Mun ce maɗabak, asu kasuwa, sai al-Yaban Japan, as-Sin China, al-Hindu India, al-Philippine ƙasar Philippines, al-Mudiru shugaban makaranta. Zahaba ya tafi, kharaja ma'ana zahaba ya tafi, kharaja ya fita. Fi ciki, ala a bisa, min daga, ila zuwa, min hurufil jarri. Wannan sa daga cikin harafin da ke sawa a sawa suna kisra in suka zo kafin suna. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya nan, duk da karatun yayi dogo da yawa. Masu tambaya sai yin tambaya, ci gaba da comment da sharing da following da ajiye mana tambayoyi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya nan guru. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.